Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zan yi kira gare ka, shugaban ƙasa mu Alhaji Muhammadu Bazoum Baba. Allah ƙara girma kuma Allah ƙara ɗaukaka. Muna kira a gare ka dangance da hukuma Faransa da take zaune a Mali, wanda za su bar Mali shigowa cikin Nijar. A gaskiya lalle kan zuwansu idan shine alkhairi, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma kiran da muke shine a duba a gani abin da talaka suke so, kamar yadda kake kishin talakawa kenan, abin da talakawa suke so kenan shine ya kamata. Saboda mu ba mu so kai ƙwanjini a idon mutane. Muna son ka har ga Allah, kuma ko da yaushe dare da rana muna ma addu'a Ubangiji Allah ya kare ka ga shirin su Faransawan kansu, dan shiri ne su kansu. Ba kowane abu ba ne ba daga gare su zai zama alkhairi ga ƙasanmu. Saboda har yanzu idan aka fuskanta a ƙasanmu Nijar, Faransa ita take danne da Nijar, ta hana Nijar ta yi sama. Saboda idan mun watsa lamuran Faransa, in sha Allah ƙasanmu za ta ci gaba kuma za mu kai da ci in sha Allah. Saboda ƙasanmu tana da arziki mai ɗimbin yawa wanda ba sai mun je wani guri ba neman taimako. Idan har za a yi amfani da arzikin ƙasa a tallafa ma 'yan ƙasa, kuma a samu ƙasashe manya irin su China, irin su ƙasashe dai da sauransu, su Amurka da sauransu, wanda za a samu, wanda za su fiddo mana da arzikinmu da ke ƙasa, da irin kamar su Alger da suke saka kamfaninnikansu da dama a ƙasanmu. Kamar yanzu ka duba ga kamar hanyar da suke yi tsakanin ta daga Assamaka zuwa Arlit. Ka ga ba ƙaramin ci gaba ba ne da sauransu abubuwa irin wa'annan wanda suke shigo ma ƙasashenmu da dama. A hawanka mun ga abubuwa na alkhairi da yawa wa'anda a gaskiya a ƙasar Nijar ta jima kafin ta mallake su, kuma a hawanka Allah ya kawo su. Don haka muna godiya da irin ƙwarjininka a matsayinka na shugabanmu. Dan gaskiya shugaba ne kai mai ƙwarjini. Muna jinjina maka, muna ƙara jinjina ma. Ubangiji Allah ƙara lafiya, Allah ƙara martaba, kuma a duba abin da talaka suke so kenan. In ya dace a bar su, a bar su. Idan bai dace ba kenan a yi watsi da lamuransu. Ba lalle ba ne su zauna a ƙasanmu, saboda ƙasanmu ta uwaye da kakannu ita ce uwa ƙasa Nijar. Kenan don haka muna kishin ƙasanmu, ba mu so abin da zai zo ya kawo kuce kuce kucece kace tsakanin 'yan ƙasa da hukuma. Kuma 'yan uwa, don Allah da Annabi, duk wanda zai yi magana ya dinga faɗin alkhairi ko ya shiru, kuma duk wanda zai faɗi abu ya faɗi abu wanda ba zai tada hankalin mutane ba. Kowa san siyasa. Kuma ƙasar Faransa lalle ta zama a Nijar, koranta gabaki ɗaya daga cikin ƙasanmu abu ne mai sauƙi, abu ne mai wahala. Mu kasance a ko da yaushe da addu'a. Malamanmu ku dafa mana da addu'a. Iyaye da manya da yara ku dage da addu'a. Kowa da kowa ya ta addu'a. Allah tallafi ƙasanmu, kuma Allah kare musulmai da musulunci. Allah taimaki addinin musulunci. Saboda wanga mutane wanda kamar irin su Faransa da sauransu, ƙasashen da ba musulmi ba, wa'anda ma har suke buƙatan su danne lalle musulmai da su ga musulunci bai sama, baya yake, to Allah Ubangiji ka karyar da su, ka yi watsi da aniyarsu, ka maida musu aniyarsu a kansu. 'Yan uwa musulmi, muna kira gare ku da dinga addu'a, kuma Allah taimaki ƙasashenmu na musulmi gabaki ɗaya, ya tallafa wa musulunci da musulmai. Allah karya kafirci da kafirai. Daga Mustapha Afakar, Damuna TV. Kada ku manta ku yi mu subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.